Daban-daban. A wata liyafa da aka gudanar a gidan gwamnati, Gwamna Abba ya yaba wa ɗaliban da aka yaye kan yadda suka ƙware a fannin ilimi, inda ya bayyana shirin bayar da tallafin karatu a matsayin wani muhimmin al'amari ga manufofin gwamnatinsa na bunƙasa ɗan adam. Ya kuma baiwa waɗanda suka karanta kwasa-kwasan kiwon lafiya aikin yi kai tsaye a gwamnati. Sama da mata masu tallace-tallace 140 ne aka samu nasarar yi masu rijistar mayar da su makaranta a garin Kwankwaso da ke karamar hukumar Madobi a jihar Kano. Wannan na zuwa ne ƙarƙashin shirin gwamnatin tarayya da na jihar Kano haɗin gwiwa da shirin Agile na rage tallace-tallace a karkara da samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'ya mata. Jami'ar shirin a jihar Kano, Hajiya Jamila Ibrahim, wacce ta tabbatar da cewa shirin kyauta ne, ta ƙara da cewa a karo na biyu shirin zai mai da hankali wajen koyawa mata sana'o'i, kiwon lafiya ga 'yan mata da zawarawa da kuma matan aure.
Wannan shine karo na biyu da muka zo Kwankwaso. Karan farko da muka zo mun samu mun tara matan sun fito, sai muka ba su fam kamar da yadda muke tsara mu. To yanzu wannan karan zuwa muka mai enrolling ɗinsu, mu saka su a cikin system, ga su nan tsaye da tare da wakilansu da iyaye da mazajensu. Gaskiya taron yayi mana yanda dai muke fatan mu dai Allah ya sa mu fara cikin nasara kuma su samu kyakkyawan sakamako. Da aka ba mu adadin 1,600, amma dama an ba mu dama idan har mutane sun nuna sha'awar su mu ɗiba babu adadi, sai dai mu ne muka sawa kanmu target cewa muna fatan yanzu gashi mun samu sama da 5,000. Muke fatan farkon shekarar da mu shiga mai da yara guda 10,000 makaranta.
Da suke zanta da wakilin mu Bashir Faruk Turmin iya, wasu daga cikin 'yan matan da suka shiga tsarin a garin Kwankwason na karamar hukumar Madobi sun bayyana wasu daga cikin dalilan da suka hana su zuwa makaranta a baya.
Muna matukan godiya domin da ba mu yi tunanin za mu ci gaba da karatun ba saboda 'yan ɗawainiyar da ke cikin karatu. Wasu da yawa shi daƙilar da mu akan karatu, amma ita ta zo ta ce mana kyauta, ba ma uniform, don yawanci ma uniform ma yana daga cikin abincin da wasu ba su da shi. Kuma gaskiya muna matukan godiya akan haka.
Ina matuƙar godiya ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da wannan ƙungiya ta Agile da ta kawo mana wannan karamar hukuma ta mu ta Madobi garin Kwankwaso.
A wani labarin kuwa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya zargi shugaban kasa Bola Tinubu da cewa bai faɗa wa 'yan Najeriya hakikanin halin da ƙasar nan ke ciki da gwamnatinsa ba. Lamido, jigo a jam'iyyar PDP, ya kuma zargi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da rashin gaskiya ga 'yan Najeriya a zamaninsa. Sule Lamido ya yi wannan zargi ne ta cikin shirin sashen Hausa na BBC. Ya ce gwamnatocin biyu sun fifita farfaganda maimakon faɗa wa 'yan Najeriya ainihin halin da ake ciki a ƙasar nan, saɓanin lokacin da PDP ke mulkin Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jajanta wa gwamnati ta da al'ummar jihar Sokoto kan kashe fararen hula kimanin 10 wani harin da aka kai da nufin farwa 'yan ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa a yankin Gidan Sama da Rumtuwa a ƙaramar hukumar Silame. Mutanen ƙauyen sun rasa rayukansu ne a ranar 25 ga watan Disamba na shekarar 2024 a lokacin da sojoji suka kai hari a sansanin ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa a yankin Silame na jihar Sokoto, inda wasu suka jikkata. Kakakin rundunar sojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Olushola Akingboyewa, ya dage cewa an kai harin ne bisa sahihan bayanan sirri daga majiyoyi da dama da kuma tabbatar da sa ido ta sama. A mataimakin shugaban ƙasar, a cikin wata sanarwa da Stanley Nkwocha ya fitar, ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin lokutan bakin ciki kenan da ba a saba gani ba a lokacin da fararen hular da basu ji ba basu gani ba suka shiga cikin tashin hankali a ƙoƙarin da ake na kawar da duk wani nau'in ta'addanci a ƙasar nan. Dakarun runduna ɗaya na Operation Fansan Yamma sun kama wata matashiya mai suna Shamsiya mai shekara 25 wacce ake zargi da kai kayan aikin ta'addanci a jihar Zamfara. An kama wadda ake zargin ne a ranar Asabar 28 ga watan Disamba bayan da hukumomi suka samu bayanan sirri game da ita. Ta kasance tare da abokinta Ahmad Hussaini a wani shingen bincike da ke kan hanyar Kware zuwa Badarawa, ƙaramar hukumar Shinkafi, wadda ya yi sanadin kama waɗanda ake zargin. Mai magana da yawun rundunar ta Fansar Yamma, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya bayyana haka ne a wata sanarwa a ranar Asabar.
An sako malamin cocin an ji wato wani malamin coci kenan Canon Ololaba, wanda aka yi garkuwa da shi tare da matarsa da kuma 'ya'ya biyu. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutanen ne akan hanyar Ise Akoko zuwa Iboropa a karamar hukumar Akoko ta Arewa maso gabas ta jihar Ondo a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Wato masu garkuwar sun buƙaci a ranar Lahadin da ta gabata kenan masu garkuwar sun buƙaci a biya su naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa. Har yanzu cikakkun bayanai game da sakin nasu sun yi karanci zuwa lokacin da ake gabatar da wannan rahoto. To ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan kuma lauya Femi Falana San ya zargi 'yan sandan Najeriya da laifin matsalar kokawar karɓar taimakon kayan abinci a wasu sassan ƙasar nan. Falana ya bayyana hakan ne a Akure yayin wani taron gabatar da mukaloli da gwamnatin jihar Ondo ta shirya mai taken shugabanci da suna Akeredolu domin karrama marigayin. Falana ya zargi 'yan sandan Najeriya da laifin tashe-tashen hankula da ake fuskanta a Badin da Anambra da kuma Abuja, inda sama da mutane 65 suka mutu a wajen karɓar kayan agaji. A cewar sa 'yan sandan sun gaza wajen kare mutane yadda ya kamata a yayin taron. Ministan ayyuka Sanata David Umahi ya ce ba zai taɓa yin watsi da magajinsa gwamna Francis Nwifuru na Ebonyi ba, da kuma tabbatar da ganin ya cika shekara 8 akan karagar mulki. Umahi ya yi alkawarin ne a ranar Asabar a mahaifarsa ta Uburu, karamar hukumar Ohezara ta Ebonyi, lokacin da wata ƙungiyar mata ta Izi suka kai masa gaisuwar Kirsimeti. Ya sake nanata matsayinsa na farko cewa kabilar Izi ta kasance mafi kyawun zaɓi wajen mulki a halin yanzu kuma ba su da nadama a kai. Umahi ya yaba wa shugabannin ƙungiyar bisa hazaƙar da suka nuna, yana mai matuƙar mamakin yawan mambobin tawagar. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Karfe 12:10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Wani jirgin sama mai ɗauke da mutane 181 ya tashi da wuta wato a da safiyar yau a Koriya ta Arewa. Al'amarin ya faru ne a Muan da ke da nisan kilomita 290 daga birnin Seoul, wato babban birnin ƙasar. A cewar kafar BBC, ma'aikatar sufuri ta bayyana jirgin a matsayin Boeing 737-800 ɗaya, wato da ya shafe shekaru 15, wanda zai dawo daga Bangkok na ƙasar Thailand, wanda kuma 'yan ƙasar Thailand guda biyu ne a cikin jirgin. Ya zuwa yanzu dai mutane 167 ne aka tabbatar da mutuwarsu, inda wasu jami'ai suke bayyana cewa da yiwuwar a sake samun ƙarin waɗanda suka rasa rayukansu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu baya tsoma baki a harkokin kamfanin man fetur na ƙasa, haka kuma baya sanya buƙata ko juya akala a cikinsa. Kazalika NNPC Limited ya ce maganar aiki, ƙarin girma, naɗe-naɗe da kuma tafiyar da shugabannin 'yan kasuwa a NNPC ba kabilanci, babu kabilanci ko addini da ɓangaren siyasa ke da tasiri. A cewar sa, yanke shawara a cikin NNPC Limited ana gudanar da su ta hanyar cancanta, bukatun kasuwanci da kwarewa. Mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye a cikin wata sanarwa ya ce labarin Perogi yana cike da rashin fahimta game da ayyuka da tsarin shugabanci a fannin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Amad Diallo ya sha alwashin kafa tarihi a ƙungiyar Manchester United duk da ficewar da ƙungiyar shi ta yi daga gasar Premier. United ta yi rashin nasara a wasanni 5 daga cikin 10 da mai horaswa Ruben Amorim ya jagoranta tun bayan da ya baro ƙungiyar Sporting Lisbon da mai gurbin Erik ten Hag. Kungiyar tana ta samun koma baya inda take maki na 14 a gasar Premier, sai dai Diallo yana ɗaya daga cikin gwarazan 'yan wasan ƙungiyar United. Wato anan kuma ɗan wasan 'yan wasa Amad Diallo ya sha alwashin kafa tarihi da ƙungiyar Manchester United duk da rashin nasarar da ƙungiyar shi take fuskanta a gasar ta Premier.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A A rana irin ta yau 29 ga watan Disambar shekarar 2006 ne Amurka ta yanke hukuncin kisa kan tsohon shugaban ƙasar Iraq Saddam Hussein. A cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaba George W. Bush ya tabbatar da matakin. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa gwamna Yusuf ya taya matashin da ya yi nasara gasar Alkur'ani mai girma na shekarar 2024 murna. Lamido ya cacaki shugaba Tinubu kan yanayin matsin tattalin arziki da ake fama da shi. Mataimakin shugaban ƙasa Shettima ya nemi afuwa kan harin sojoji da ya samu al'ummar jihar Sokoto. A ƙetare kuwa an ji cewa mutane 167 sun rasa rayukansu a daidai lokacin da wani jirgin sama ya kama da wuta a Koriya ta Arewa. Karin maganar mu a yau Lahadi cewa yake ƙaramin goro ya fi babban dutse. Karamin goro ya fi babban dutse, karin maganar muke nan a yau Lahadi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Abdurrahman Balaraba Isa da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Kamaluddin Muhammad ya sada ni da ku, ne Khadija Nasir da na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM.